Mai kowa mai komai, wanda ya raya mu, ya ba mu a rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Muwaɗɗa ta Imam Maliku bin Anas, Allah ya ƙara masa yadda, a daidai wannan babban masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na Alhaji na Babu Badamasi, wanda yake wannan unguwa mai albarka, Sabon Garin Gadan, Rimin Auzunawa, kan titin Jami'ar Northwest ko Yusuf Maitama Sule University, Ungogo Local Government, Kano, Nigeria. Har wa yau muna cikin Kitabu Salati, kitabun da yake mana magana akan wakutan sallah. Mun kwana a babi na huɗu, hadisi na 19, wanda mun kai wannan babun, babu ma ja a fi duluki shamsi wa gasaƙin laili, inda cikin yarda Allah da horewarsa. Okay. Eh, na ji tana ƙaran rasa abin yake. Da horewarsa yau za mu tashi babu jami'il wuquti. Wannan babi ne da zai maka magana akan matattarin lokutan sallah baki ɗaya. Haddasani Yahya an Malikin an Nafi'in an Abdullahi bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: alladhi tafutuhu salatul asri ka'annama wutira ahlahu wa malahu. Wannan shine hadisi na farko a cikin wannan babi. Ubaidillahi yake cewa haddasani Yahya, mahaifina Yahya ya yi min hadisi, an Malikin, daga Imamu Maliku, an Nafi'in, daga Imamu Nafi maula Ibn Umar, ban maula Abdul maula Ibn Umar, an Abdullahi bin Umar, shi kuma daga babban sahabi Abdullahi dan Umar, shi sahabi kuma mahaifinsa sahabi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: allazi tafutuhu salatul asri, kaga duk mutumin da yake bari sallar la'asar tana wuce shi, to misalin sa ka annama witara ahlahu wa malahu, kwatankwacin sa shine kwatankwacin mutumin da ya rasa iyayensa da iyalinsa, ko kuma ya rasa iyalinsa da dukiyarsa, ya samu tawaya a cikin wayannan. Mutumin da me sallar la'asar ta wuce shi. To malamai sun yi magana a cikin wannan hadisi da yawa cewa me ake nufi da allazi tafutuhu salatul asri, wanda sallar la'asar ta wuce shi, ka annama witara ahlahu wa maluhu, kamar ya samu tawaya a cikin dukiyarsa da kuma iyalansa. Wanda Hishamu ya yi riwaya daga Hajjaju, daga Nafi'u, daga Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda, hadisin cewa man taraka al-asra, duk mutumin da ya bar sallar kana wato ta ɓace, min gairi uzri, ba tare da uzuri ba, to faka annama witara ahlu wa malu, to kamar mutum ya samu tawaya a cikin iyalansa da dukiyarsa.
Mutum ya bar sallah ta la'asar bai yi ta akan lokaci ba har rana ta waɗi, to kwatankwacin sakamakon wannan barin sallah har rana ta waɗi ta la'asar, to kwatankwacinta, hukumata da girman abin da girman laifin, to shi ne kwatankwacin yau a ce iyalanka ba ga baki ɗaya ka rasa su, abin da ka mallaka ga baki ɗaya ka rasa shi. Ya musiba take? Hiya musiba kubra, musiba azima. To kwatankwacin wanda yake barin sallar la'asar ne tana wuce shi har rana ta waɗi. Shi ne Imamul Auza'i yake cewa ai abin da ake nufi da wannan mutum ya bar sallah bai yi ta ba, ko sallah ta wuce mutum, shi ne ta wuce mukutari ta shiga da ruri, mutum ya bari har rana ta waɗi ko kuma rana ta fara jajajajen nan, to wannan lokacin yana yi, to mutum ya shiga cikin zurin wannan batun. Faka annama witira ahaluhu wa malu, kamar mutum ya samu tawaya ne. A lafazin daga Abdurrazak, kamar yadda ya rawaita daga Naufal, cewa la'anna witira ahadukum ahlahu wa maluhu khairun lahu min an yafutahu waqtus salah. Ka samu rashi a cikin iyalanka khairun min an yafutahu waqtus salah, shi yafi maka alheri da a ce ka bari sallah ta wuce ka. Lamarin sallah lamari ne mai girma, shi yasa zaka ga ai shugaba su sallam yana ishara a cikin wasu hadisan cewa idan ma sallah ta yi kyau, to rana alƙiyama babu bincike, ita ce fayil na farko da za a fara bincikowa. Ana buɗa ta aka ga safa farko ta sallah. Yanzu in aka tambaye ka tun da kake sallah yau shekara 20 ko 18 ko 19 ko 22 ko 30 ko 40, tun da kuke sallah ko kake sallah, wani kalar sabon abu ka ji a lokacin da kana sallah a cikin sallah, wani yanayi daban, wani haske da ka karɓa, wani tajalli da ka ansa a yayin da kana sallaka, wani kalar tajalli ka samu, wani kalar haske ka karɓa a wayannan shekarun da ka ɗaura kana sallah? Ita fa sallah makani ne na munajati da Allah, makani ne na me? Munajati da Allah. In kana son ka gana da Allah yanzu yanzu, to abu ne mai sauƙi, sai dai kuma babu sauƙi. Sauƙi kai alula, ka kyautata alular, kama abu ne mai sauƙi ko? To ka zo ka shiga sallah, ka shiga me? Ka shiga ganawa ko? To ana ganawa ko ba a ganawa? A nan fitinar take, ko a nan lamarin yake. Ana ganawa ko ba a ganawa? Domin ganawar sai ka yi irin yadda malam mai alar ya ce, fafari kalbaka minar duniya wa mafiha, sai ka karkaɗe zuciyarka baki ɗaya minar duniya, daga abin da ke duniya, wa mafiha, daga duniya, wa mafiha, da abin da ke cikin duniya. Ka shagala bi muraqabati maulaka, yanzu kana ganawa da Allahnka. Shin haka ake sallar? In kana sallar, tunanin jarabawa yana zuwa ko baya zuwa? Tunanin ciniki yana shigowa ko baya zuwa? Tunanin zani waje kaza yana zuwa ko baya zuwa? Tunanin bashi da nake bin wani yana zuwa ko baya zuwa? Tunanin masoyiya wacce yana zuwa ko baya zuwa? To duk sai ka kakkaɗa wannan. To in ka kasance ka yi sallah wanda ka kakkaɗa komai daga duniya, to shine za ka inga samun sirrin nan na hasken Ubangiji, shine za ka inga samun sirrin nan na muraƙaba da mushahada. Shine za ka ji can annabi yana faɗi a cikin hadisi ko, kai sallah Ka annaka tarahu, tamkar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka kai matsayin zaka yi sallah ga ka kamar kana ganin Allah ba, to kai ƙoƙari ka kai matsayin da zaka shafe komai din, ka dandake komai din, ka yadda Allah yanzu yana kallo na. Eh, ina ganawa da Allah, Allah yana kallo na, yana kallo na. To yayin da ka tabbata Allah yana kallon ka, to duk wata nutsuwarka da kwanciyar hankalinka da tattaro, wato duk abin da zaka tattaro na ka samu nutsuwa da sukuni da sakina da ɗumanina a sallar, zaka tattaro sai ka miƙa wa Allah. To sai ka ga a wannan halin ka karkaɗe duk wani tunanin da ba na Allah ba, ka yi baya da shi, ka tabbata a tunanin Allah. To a nan ake sallah, a nan ake samun asiri a cikin sallah. Me isa za ka ga muna ta sallah, ana ta sallah, ana ta sallah, kuma Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. In dai kai sallah, in dai za ka yi sallah, to kaga alfasha da wani mummunan abu wallahi sai ya baka. Wallahi, wallahi, in dai kana yin sallah, kana kula da sallah, ka lazimci sallah, to alfasha da dukkanin wani aiki mummuna abun ki, to wallahi sai ya baka. Wani zai ce wallahi ina sallah akan lokaci, amma wallahi gashi har yau sai na je, sai mutum ya je ya sha sigari, har yau sai mutum ya sha wiwi, har yau kodin ɗin nan mutum ya ki, har yau ɗan zagaye-zagayen nan, club ɗin can da wancan club ɗin da kaza kaza, duk mutum ya kasa, kuma yana sallah. Ya ce ba sallah kake ba, ɗan dumbura kake. Ƙwarai kuwa, a yi lamarin sallah ba wasa ba. Shi yasa a yi ƙoƙari duk lokacin da za a yi sallah a inga hudurin Ubangiji, ana tuno jalala Allah, ana tuno malakutun Ubangiji. Fatihan nan yayin da liman ki karantawa, ka inga ƙoƙarin kana tadabburinta, alhamdulillahi rabbil alamin, ka inga tuno dukkanin godiya ta tabbata ga ubangijin talikai, arrahmanir rahim, shine mai jin kai, shine mai tausayi ga dukkanin talikai. Dukkanin tausayi ga muminai Allah ne, dukkanin tausayi ga wanda ba muminai ba Allah ne. Maliki yawmiddin, Ubangiji shine sarki mamallakin ranar sakamako, shine ranar alkiyama. Ka inga tadabburin iyyaka na'budu, Allah gare ka nake bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka nake neman taimako Allah. Ka inga halartowa ihdinas siratal mustaqim, Allah abin da nake roko ka shiryar da mu zuwa tafarkin ka madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin nan da kai ni'ima ga wa'inda kai ni'ima a tattare da su, gairil maghdubi alaihim waladdallin. Kana yi kana tafakkurin Allah, sai ka ji kana ɗan kore duk wani ɗan tunanin da yake zuwa maka. To duk sai da haka Allah ya ba mu dacewa, albarka annabi. To wannan hadisin abin da yake bayyanawa cewa mutum ya rasa sallar la'asar to ya fi mai alheri da ya rasa mai iyalinsa da dukiyarsa. Shi yasa aka ji hafi Allah yana cewa cikin suratul baqara, hafizu wusta wa qumu. To an suka ce salatul wusta ɗin nan ba kowace sallah bace, sallar la'asar ce. Inda kaji Allah ya ce a kiyaye ta, to ka san akwai lamari a cikin ta babba. Hadisi na 22. Wa haddathani an Malikin an Yahya bin Sa'id anna Umar ibn al-Khattab in sarafa min salati al-asr falaqiya rajulan lam yashhad al-asr, faqala Umar: ma habasaka an salati al-asr? Fadhakara lahu rajulu uzran, faqala Umar: daffafta. Qala Yahya: qala Malikun: wa yuqalu li kulli shay'in wafa'un wa ta'fifun. Wa haddathani an Malikin, Ubaidillahi ya ce Yahya ya zantar da ni daga imami, an Yahya bin Sa'idin, daga Yahya bin Sa'idin al-Ansari, anna Umar ibn al-Khattabi, cewa Sayyidina Umar dan Khattabi, in sarafa min salatil asr, ya idar da sallar la'asar. Bayan ya idar da sallar la'asar ya juya, falaqiya rajulan, sai ya haɗu da wani mutum, Lam yashhadil asra, wannan mutumin bai sallaci sallar la'asar ba, bai halarci sallar la'asar ba, ballantana ya sallace shi. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce wannan mutumin, ma habasaka an salatul asri, menene ya katange ka, ya kare ka gabarin zuwa sallar la'asar? Fa zakara lahu rajulu uzran, sai wannan mutumin sai ya ambata wa Sayyidina Umar uzuri, cewa ga uzurin da wato ya tsare ni daga barin yin sallah. Faƙala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce, ɗaffafta, haƙiƙa tabbas ka samu tawaya babba. Ɗaffafta, haƙiƙa tabbas ka samu tawaya babba. Wani uzuri ya tsere ka daga barin sallah? To ai ba wata tawaya da ta kai wannan. Wa qala Yahya, sai Yahya ya ce, qala Maliku, Imam Maliku ya ce, wa yuqalu, ana faɗin, likulli shay'in wafa'un, a kowane abu akwai cikawa, wata ififun, kuma akwai na ƙasa ciki. Yana bayanin waccan ma'anar kalmar ɗafafta. To don haka barin sallah ba a kan lokaci ba abu ne mai girma, musamman sallar la'asar. Mun ji ita kuma sallar asuba, mun ji falalarta, mun ji ita ma asarar da ake yi a cikinta da asuba da isha'i. Wa haddathani an Malikin an Yahya bin Sa'id annahu kana yaqulu innal musalli la yusalli salata wa ma fatahu waqtaha wala ma fatahu min waqtiha a'azam وماله. Sallah fa akhara salata sahiyan aw nasiyan hatta qadima ala ahlihi, annahu in kana qadima ala ahlihi wa huwa fil waqti falyusalli salata al-muqimi, wa in kana qad qadima wa qad dhahaba al-waqtu falyusalli salata al-musafiri, li'annahu innama yaqdi misla alladhi kana alayhi. Wa haddathani an Malikin, Ubaidillah ya ce Yahaya ya zantar da ni daga Maliku, an Yahya bin Sa'id, da Yahya bin Sa'id al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, annahu kana yaqulu, cewa shi ya kasance yana cewa, innal musalli la yusalli salata, cewa haƙiƙa mai sallah yana yin sallah, wa ma kuma yana yin sallah lokacin sallar bai wuce shi ba, to wannan ya samu arziki. Wala ma fatahu min waqtiha, amma kaga sallah ta wuce mutum a bakan lokaci wa afdalu min ahlihi wa malihi. Yace mutum ya bari sallah ta wuce shi a lokacinsa, to a shi ya fi shi in ahlihi, da mutum ya rasa iyalansa, ya rasa dukiyarsa. Mutum ya bari sallah ta wuce shi akan lokaci, to a azam wa abdalu min ahlihi wa malihi, shi yafi buwaya, yafi girma da mutum ya rasa iyalansa. Ma'ana ka rasa iyalanka da duk abin da ka mallaka ya fi sauƙi da ka bari ne sallah ta wuce ka akan lokaci. An fahimci abu? Iyali da dukiya ba su ne rayuwar ba ne? Duk fafutuka ba su ake yi wa ba? Yanzu mutum yana hakansa, tunaninsa in ya samu kuɗin a iyali, a gina gida, gidan nan in an yi kuma wasu ake ginawa ne, iyali ne. Ka je ka rabo 'yan mutane da iyayenta ka kawo ta, shekara ɗaya abin da ake ta fama da murna, A samu iyali. To an tara su, to an tara dukiyar. To haka dai kuma za a tafi, in an gama dai dukiyar ma dai iyalin dai za a yi ta tunani. To nan ruwaya ta tabbata cewa to da mutum ya bari sallar la'asar ko wata sallah daga cikin salloli biyar ta wuce shi akan lokaci, to ya fi mai alheri, kamar yadda muka ji a ruwayar baya, ya fi mai alheri, ya fi girma da daraja a wajensa da ya rasa iyalansa baki ɗaya. Wannan ya fi komai sauƙi. Ka rasa duk abin da ka mallaka ga baki ɗaya, wannan ya fi komai sauƙi akan ka rasa me? Sallah akan lokaci.
Karan kalla, kamar nan masu jinkirtawa akan wasu dalili wanda bai kai ya kawo, kaga duk suna daga cikin rukunin wannan abu kenan.
Duk suna daga ciki. Ruwayar da muka karanta ai daga ga ruwayar nan baya daga Sayyidina Umar, bayan ya idar da sallah sai ya haɗu da wani mutum, falaki ya rajulan wala yashhad al-asra. Sai ya haɗu da wani mutum, shi wannan mutumin da Sayyidina Umar ya haɗu da shi bai yi sallar la'asar ba, bai zo sallar an yi sallar la'asar da shi ba. Fa qala lahu Umar: ma habasaka? Sai Sayyidina Umar ya ce, me ya tsayar da kai baka, me ya tsare ka baka zo sallah ba? Fa zakara lahu uzr. Sai wannan mutum sai ya ba Sayyidina Umar uzuri. Me Sayyidina Umar ya ce? Kadda fifta, haƙiƙa ka samu tawaya babba saboda wani uzuri ka bar sallah. Kadda fifta, haƙiƙa ka samu tawaya babba. To wace kalar tawaya ce wannan ya samu? Shine witira ahaluhu wa maluhu, mutum ya rasa dukiyarsa da wato iyalansa, khairun lahu, shi ya fi alheri gare shi, shine ɗafifta ɗin. Ai ita sallah babu wani uzuri, ita sallah babu wani uzuri da ya saka mata. Cewa fa aka yi fa malam, ko kana gargadan mutuwa, in dai har za a iya ɗaga hannu ka gane nan an ɗaga maka hannu, ko za a yi magana ka ji abin da aka ce, ko za ka ga wane ka gane wane ne, aka ce ba a ɗauke maka sallah ba, dole sai ka yi ta. Aka ce ba za ka iya tashi ba ko ka yi a tsaye, aka ce ka yi a zaune. Aka ce ba za ka iya yi a zaune ba, a kwance, aka ce ka yi nuni da ishara. Aka ce hannun ma ba za ka iya ɗaga shi ba a kwancen, aka ce ka yi nuni da idanka, idan ma ba zai ishara ba, aka ce zuciyarka ta inga ishara da kanta.
A yi aiki da ita.
Eh, ka aiki da ita a zuciyarka kawai, ka kaddara Allahu akbar, kai karatunka a cikin zuciyarka, Allahu akbar, zuciyarka ta yi maka ishara ka yi ruku'u, kai tasbihi, zuciyarka ta yi maka ishara ka dago daga ruku'i saboda girmanta. To sai dai in baka san halin da kake ciki ba tamaman gabaki ɗaya, to shine ya ɗauke maka sallah a wannan lokacin. To kai ka san wannan?
Amma ana saka shi yanzu.
Wallahi ba ƙarami ba. Kuma mutane ya kamata su gane girman sallan nan fa. Na faɗi cewa dukkanin ibada fa a ƙasan nan aka shari'anta su. Duk wata ibada da ka gani a ƙasan nan aka hukunta ta, aka tabbatar da ita, amma banda sallah.
Ita ne
Saboda girmanta sai Allah ya ce ba zan ba da ita a ƙasan ba sai ka zo wajena. Ka san kuma babu wata daraja, babu wani muƙami wanda annabi yake alfahari da shi, yake tabbatar da wayan manzan Allah da fifituwan manzan Allah kan dukkanin annabawa, wanda kowa ya tabbatar, irin Isra'i da Mi'rajin da aka yi da annabi Muhammad Rasulullahi. Wannan ganawar da ya je ga da Allah, Musa ya nemi ya ga Allah, Allah ya ce ba za ka ganni ba. Amma annabi yana kwance, Allah ya ce yanzu kai ni nake so na ganka. To a wannan ganawa fa aka ba annabi sallah ɗin nan guda 50, aka inga rage ta daga 50 ta koma 45, daga 45 Musa ya ce wa manzan Allah, ya Rasulullahi, me aka baka? Ya ce sallah ce 50 ce, ka koma al'umma ka ba za su iya ba. Aka ji aka rage biyar. Musa ya ai annabi ya dawo wajen Musa, Musa ya ce a rage, ba za su iya ba. Aka yi ta ragewa sai da ta dawo biyar. Musa ya ce ya Rasulullahi, al'umma ka masu rauni ne, biyar ɗin nan ma fa ba su iya ba. Annabi ya ce ina jin kunyan na je na gaya wa Allah al'umma ta ba su iya wannan ba, ina jin kunyan Allah da nauyin Allah. Shine fa Allah madaukakin sarki ya rubuta wa Annabi sallam ga al'ummarsa, duk wanda ya sallah biyar ɗin nan Allah zai ba shi ladan sallah waccan 50 ɗin.
Wanda ya sallaci sallah biyar ɗin nan, to ladan sallah 50 ɗin can cif cif za a baka. Don haka lamarin sallah lamari ne wanda ai me kaji an ce bainal muslimi wa bainal shirki tarku salati. Bambancin musulmi da shirka barin sallah ne kawai. Shi musulmi yana sallah, to shi ne musulmi. Amma duk lokacin da mutum ya bar sallah, to an fita.
Ya bar Subhanallah.
To kuma wanda addinin musulunci addini ne fa malam, a riƙe shi ne kawai. Allah ya ba mu ikon kula da sallar nan, albarka annabi. To wannan ne, wannan kenan, a kula da sallah. To sakaki da sallah dai ba abu ne mai kyau ba gaskiya. Shi yasa mu iyaye wallahi aiki ne babba a kanmu, muna da aiki babba. Wannan zamanin lalacewarsa ta kai, gurɓatarsa ta kai. In baka tsaya wa yaronka ba ya tsaya a cikin tafarkin gaskiya, tafarkin daidai, to ba ka da hujja da hanzari a wajen Allah. Kuma ka san Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana, ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsame kanku, ku ceci kanku da ku da iyalanku daga wutar jahannama. Ta yaya za ku tsame kanku, ku tsame iyalanku? Sai ku da kuka tsaya a tafarkin Allah a cikin lamarin daidai, to kar ku sake ku bar yaran naku a haka, ku janyo su suma su kafa a wannan lamarin tun suna ƙananu. Domin duk lokacin da ka raini yaro yana ƙanƙani, to wani abu ya zo ya canja shi a wannan tarbiyyar da aka ɗora shi, abu ne mai girma. Ina faɗi irin abin da malam ya mana, kaga zan fita maulidi ko wani garin, amma malam ko ina cikin taro sai ya kira ni, an isa lafiya lafiya, to a kula da sallah asuba. A kula da me?
Sallah.
Sallah asuba. Saboda ka a shiga a'a, ka san al'ada, in ka dan saba a gida ga halin da kake, kana dan matsawa, to tunda can ba limanci za ka yi ba, sannan ba wani an dan samu sakewa, to wataƙila za a iya bari ko bacci ya yi daɗi, saboda kana tunanin ka samu horiya a wani waje, ka sami yanci ka wannan.
Wani lokacin ne ko a shekara. Daidai. Na samu sakewa. Sakewa na'am.
To wallahi in dai na fita, zai wuya ka ji malam bai ce a kula da sallah asuba ba.
Abin yana na zuci.
Yana nan.
To ai abin da aka tafi ne.
A kula da sallah asuba. To haka yaranka komai ka inga tsayawa kana kula, saboda wallahi shine gatan da za mu yi musu.
Gaskiya ne.
Yaran mu in ba mu musu gata mun jawo su cikin harkar Allah ba, sun tsaya addini, ko baka bar musu komai ba, in dai ka saita su a wannan saitin, ka je zaka ga kuma abin da yaranka za su yi kana cikin kabari, lada zai ta shigo maka. Amma ka bar yaran haka, wallahi kana can za ka yi ta ganin tsiya. Allah ya kiyaye.
Subhanallah.
Lallai mai ƙoƙari yaranmu da jikokinmu duka, wallahi shine babban arzikin da muke da shi a rayuwa, wannan addinin.
Shi ne kuma mafita.
Allah ya ba mu iko. To kaji, ƙala Yahaya, sai Yahaya ya ce, ƙala Malikun, Imam Malik ya ce, man adraka alwaqta wa huwa fi safari fa akhara salata sahiyan, wanda ya riski lokacin sallah wa huwa fi safari, alhalin yana cikin tafiya, fa akhara salata sahiyan, sai ya jinkirta sallah yana mai mantuwa, aw nasiyan, sahiyan yana mai rafkanuwa, aw nasiyan ko kuma yana mai mantuwa, hatta qadima ala ahli, har mutum ya isa zuwa gidansa, iyalansa. Annahu in kana qadima ala ahlihi wa huwa fil waqti, cewa shi wannan mutumi wanda ya manta sallan nan ko ya rafkanuwa a cikin sallan nan bai yi ta ba, in ya kasance ya riski iyalansa wa huwa fil waqti, a lokacin wannan sallar, falyusalli salatal muqimi, to zai yi sallar mazaunin gida. In sallah raka'a huɗu ce a wannan lokacin, to mutum zai sallace ta ne sallah raka'a huɗu. Wa in kana qad qadimal wa qad zahaba alwaqtu, Idan kuma mutum ya isa gida alhalin lokacin ya fita, falyusalli salatal musafiri, to zai sallaci wannan sallan matafiyi. Li'annahu inna ma yaqdi misal allazi kana alaihi, domin shi zai rama kwatankwacin abin da ya kasance a tattare da shi. To wannan abin da yake bayyanawa, mutum ne ya tafiya daga nan zuwa Doguwa, ko ya je Katsina, ko kuma ya je nan Ringim, ya je Ringim, kaga tafiya ce ta awa 1.5 da kana wanda za ka je ka dawo. To in kai wannan tafiyar, kaga ƙasar ta hau kanka ko, saboda kai matafiyi ne. Yayin da ka sauka a Ringim da kanan, duk sallar da za ka yi a wurin da kwana 2 zuwa 3, me za ka yi? Ƙasar za ka yi. To sai daga nan, daga Ringim, kaga in ka taso a lokacin kana cikin ƙasar, to baka shigo cikin birnin Kano ba, wannan masafar daidai mil ɗin da ake ƙasarun take saraya ko take wajabta, baka shigo ba sai la'asar ta kama ka. Kaga a wannan lokacin wani hukunci ne akan ka? Hukuncin ƙasar ne dai akan ka, saboda baka shigo cikin gari ba, kana kan tafiya. Ko kuma tashinka daga Ringim kenan ko daga Jigawa, tashinka kenan lokacin sallah shi kana cikin mota. To don haka wannan awa ɗayan ga baki ɗaya a cikin lokacin ƙasar take. To sai da ka zo gida, sai nan suka ce to in dai ka zo gida a wannan lokacin, sai ka zo ƙarfe 5, 5:30, kaga har yanzu lokaci da saura, akwai la'asar, lokaci bai fita ba, domin lokacin azahar yana fita yayin da me? Yayin da rana ta yi fatsi-fatsi ko rana ta sauka. To har yanzu lokacin bai shiga ba. To a wannan lokacin to suka ce to idan ka isa gida a wannan lokacin, to za ka yi sallah, falyusalli salatal muqimi, za ka sallace ta sallah ta mazaunin gida. Saboda me? Ka isa gida a lokacin da bai fita ba, alhalin kuma lokacin sallar ya shiga a lokacin da kake halin me? Halin tafiya. To shigarka gida a matsayin lokacin bai fita ba, shi ya hukunta cewa za ka yi me? Za ka sallace ta daidai yadda mutanen gida suke sallah. To sai malam ya ce amma idan mutum ya isa gida alhalin lokacin ya fita, kana zuwa ana kiran magariba, kaga lokacin ya fita ko? To tunda wannan sallar a halin tafiya ta same ka, to kuma ka dawo gida lokacin ya fita, to sai malaman suka ce to ai mutum zai yi ta salatul musafiri, falyusalli salatul musafiri, mutum ya sallaci ta sallan matafi, shine raka'a guda biyu, sai kuma ya zo da isharsa cikakkiya. Wannan shine la'annahu, domin yadda lamarin yake, inna ma yaqdi misal allazi fatahu alayhi, mutum zai kawai rama kwatankwacin abin da ya wuce gare shi. Allah ya ba mu dacewa. Wa qala Malik, sai imami ya ce wa hadha al-amru alladhi adraktuhu alayhi an-nasu wa ahli al-ilmi bi baladina. Imam Malik ya ce wannan lamarin, wa hadha al-amru, wannan lamarin, huwa allazi adraktu alayhi an-nasa, shine lamarin da na riski mutane suna yi, wa ahlul ilmi, da ma'abuta ilimi, bi baladina, a garinmu wannan na Madina. Ma'ana annasu ɗin nan su ne tabi'ai. Wannan lamarin yadda na gaya muku wannan ɗin nan, in mutum ya taso daga waje kaza ya zo lokacin bai fita ba, zai yi sallah salatul muqimi. In lokacin ya fita bayan wannan sallar ta riske shi yana matafi, in loka ya dawo gida kuma lokacin sallar ya fita, zai sallace ta ne salatul musafiri. To ya ce wannan lamarin haka muka tara a garin mu tabi'ai suna yi, su ma haka suka ga sahabbai suna yi, su ma kuma haka suka ga annabi yana yi. Wannan shine aikin da ya zanto a wajen ahalin ilmi, ma'abuta ilmi, bi baladina, a wannan garin namu na Madina. Wa qala Maliku, sai Maliku ya ce ash-shafaqu, shi abin da ake nufi da shafaqin nan, al-humratul lati fil maghribi, wannan wato jajajajen da yake kasancewa a yamma yayin da rana za ta waɗi. Fa iza zahabatul humratu, Idan wannan fatsa-fatsan jajajen ya tafi, faqad wajaba salatul isha'i, to lallai haƙiƙa sallar isha ta wajaba. Wa kharajat min waqtil maghribi, kuma an fita daga mi lokacin sallar maghriba. Wa haddathani an Malik an Nafi an Abdullah bin Umara ugmiya alaihi fa zahaba aqluhu falam yaqdi salata. Qala Maliku wa dhalika fi ma nara wallahu a'lamu anna alwaqta qad zahaba, fa amma man afaqa fil waqti fa innahu yusalli. Yace fa idza zahaba al-umratu, okay. Wa haddathani an Malikin, imami yayi mana hadisi inji Yahaya, an Malikin daga imami, an Nafi'in daga Nafi'u, anna Abdullahi bin Umara, cewa sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ugumiya alaihi fa zahaba aqlu, yayi wato ririmi ko hanguri, fa zahaba aqluhu, sai hankalinsa sai ya tafi. Falam yaqdi salata, kuma bayan ya tashi bai rama sallah ba. Bayan ya tashi bai rama sallah ba. Wa qala Malik, sai imami ya ce wa zalika fi ma nara, wannan fa abin da na gaya maka shine abin da muka gani, wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Annal waqta, cewa shi lokaci, qaz zahaba, idan ya wuce haka zaka yi. Fa amma yadda lamarin yake, man afaqa fil waqti, duk wanda ya farka akan lokaci, fa innahu yusalli, to lallai zai sallaci wannan sallah, lallai zai sallaci wannan sallah. To wannan shi kuma kaga yana bayanin cewa wanda shi hanguri ya kama shi kamar farfadiya ya yi ta tsawon lokacin sallah, tsawon lokacin ne sallah, to kuma har lokacin ya wuce bai farka, to falam yaqdi salata, ba sai ya gama sallah ba, ko ba zai gama sallah ba. Amma fa in afaqa, idan mutum kuma ya dawo hayyacinsa, to wajibi ne sai ya rama sallah. Imam Malik ya ce wannan lamarin wa kadhalika fi ma nara, wannan shi muka gani daga tabi'ai, su kuma daga sahabbai, su kuma daga Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Malam, misali, kamar lokacin da lokacin da shi sallah, sai Allah ya jarabu da mutum da wannan lalura har zuwa lokacin ya fita, sannan ya dawo hayyacinsa. Shi wannan hukunci kenan mutum ba ya rama sallah?
Ba sai ya gama ba a mazhabin Maliku ba.
Na. Eh.
In dai yanzu ba misali magriba, lokacin magriba yana shiga sai mutum ya fara farfadiya. Kaga sallar magriba lokacin da ai kuntatacce ne. To kadarin lokacin shi kuma dama kamar yadda aka tambayi Maulana Shehu Ibrahim, aka ce wai shi ita sallar magriba ɗin wai yaya kadarin lokacin ta yake, wani lokaci take shiga? Yace ku lissafa awa guda tsakanin daga bayan magriba. In dai awa guda ta yi, to lokacin sallah ya shiga.
Na isha.
Ya na isha ya shiga, in dai awa guda ta yi. To yanzu sai mutum an za a shiga sallar magriba, kawai sai ya fara farfadiya. To kuma irin farfadiyan nan ce ko hangorin nan ne ko gagamin nan mai dogon ja wanda mutum zai ɗimauta sosai, da akwai irin gagamin da mutum ma zai ko kuma abin sai ka zata ma an tafi. To akai sallar isha irin taran nan, mutum bai san inda kansa yake ba, bai san halin da yake ciki ba. To yayin da ya farka, to shine abin da ake nufi. To shi wannan ba zai yi ba, ba zai rama sallah ba a mazhabin wa Maluku. Saboda me? Gashi sayyidina Abdullahi dan Umar, wanda sayyidina Abdullahi dan Umar ɗin nan mun faɗa kaf sahabbai babu shi abin da suke mai take ma da laƙabi mafi tsantseni, wanda ya fi kowa tsantseni wajen bin gurabun Annabi Muhammad Rasulullahi. Shine muka ce yanzu ya zo ya ga Annabi, a ce Annabi ya tsaya a nan wajen ko To in dai ya zo wucewa ba zai wuce ba sai ya zo ya tsaya, saboda annabi ya tsaya. Yanzu a ce annabi ya taɓa kwanciya a nan, to in ya zo shi ma sai ya kashin gida, ba don komai saboda annabi ya yi. Ya fi kowa bin duk wani abu da annabi ya aikata shi, duk cikin sahabbai sun ce ya fi kowa yi. To shi ne wannan gashi aka rawaita ya yi wannan hangurin ya same shi lokacin sallah ya wuce, kuma falam ya ƙi salata, bai rama sallah ba. To inda a cikin lokacin ya wuce to mutum ba zai rama ba, amma in ka dawo hayyacinka a cikin lokacin ne to dole sai ka rama sallah. Ƙwarai kuwa. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya saka wa annabi da alkhairi, Allah ya saka wa magabatanmu da alkhairi. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai dace ne daga Allah, wanda muka yi kuskure mu ma abotansa ne, Allah ya mana afuwa. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah jibi za mu zauna mu bin Shehu Ahmad Tijani a nan, insha Allah za mu zauna lokacin awa ɗaya ne so, amma ina ganin mu ɗan fito da wurin tunda watakila mutum ɗaya ne zai jawabin ba, zamanto duk inda 8:30 bayan isha da an ɗan gama da sallolin nan da wannan sai mu zauna, ya zamanto aƙalla mu samu awa ɗaya da rabu da so muke goman dai kamar yadda muke tashi mu tashi insha Allah. Allah ya yarda ranar Talata kenan ko? Allah ya ba mu dacewa. Albarka na wasallam.